أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صل
محمد
الله
صل على محمد وآل
محمد. اللهم صل على محمد. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wata'ala da cikin iyawarsa da yardarsa ya ba mu daman halartowa a wannan dare na ranar Alhamis, wanda daga cikin barnamij ɗinmu akwai tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda wannan Alƙur'ani shine dasturul hayatil bashari, in tsari na musamman na rayuwar ɗan adam da Allah ya yadda ma ɗan adam a cikin kowane zamani. Mu'jiza ce khalida wadda annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi, wadda yayi daidai da mutanen farko, yakan yi daidai da mutanen wannan zamani, kuma zai ci gaba da yin daidai da dukkanin yanayi da zamani na wannan duniya har lokacin da Allah zai gade ƙasa da abin da ke bayanta. Idan ba a manta ba, muna cikin karatu a cikin Suratul Isra, kuma karatu ya kai mu wajajen aya na 4, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa: "Wa qadaina ila bani Isra'ila fil kitabi la tufsidunna fil ardi marratayn." Mun hukunta zuwa ga bani Isra'il cewa a cikin littafi za su yi barna sau biyu a doron ƙasa. Wala ta'lunna uluwan kabira. Kuma wallahi bani Isra'il za su ɗaukaka ɗaukaka mai girma, al'amarinsu zai haɓaka. Sai Allah ya ce: "Fa'iza ja'a wa'adu ulahuma," idan suka yi wannan ɗaukaka suka tumbatsa a duniya, ya Allah, ka ba muna wancan ma. Idan suka yi wannan ɗaukaka suka tumbatsa a duniya, suka yi wannan cika ɗin suka tumbatsa a duniya, na zuwa jaijai kawai. Nan ne, taɓa mun shi. Bai ba? Na zuwa. Ai.
Jarabawa kenan. Ya tashi kuma. Nan sai dai in kan yake da mushkila kenan.
Ko gizo
Reza aimi. Shashashan banza. Ikon Allah. Yau. Kaga inda jaraba ta. To bai dai saba yi mana haka ba. Ban yarda cewa kan ne ba. Sai dai To. Yanzu kan al'amarin ya zama jaraba kenan. Nan ko? To bari mu gani.
Kuma da kuwa ɗaya ba yalla guraren.
Wacce? Haza wacce?
Ina ganin yalla wurin ko saki na ya haka.
Ok.
Yawwa.
Turan. Gaskiya sai dai akwai ta matsala ce yalla.
Kamar na da matsala.
Ne ba ne ba.
Kamar na da matsala.
Sai yi wahala malam yanzu kan nan ne.
Ko?
Gaskiya sai dai wata matsala kayan sun abin ya samu wadda take hana wutan ta tsaya. Ina zuwa. Ni ma. Sauya wannan mu gani. Ina zuwa. Za mu gani.
Ko shi ma haka ne.
Shi sa ina ce maka tana yiwa ba matsalar kan ne ba, ya zai wuya ya zama a ce duk ba sa karɓar shi.
Gaskiya ba da
Aida? Sai dai ya zan riƙe wutan ne baya yi.
Gaskiya na.
Yalla wani matsala ya samu ko wani feasible dan kaga yadda yake badawa nan. Kenan nan ne ina ganin matsala take zuwa. A gane? A gani?
Gaskiya ba.
Da haimun shi mu gani, dan ita tausa shi mu gani. Ka gani? Samu.
Allah, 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 Allah. Ya rufa ma yana iya yiwa. Amma fa ba lalle ba ne nake gani ko? To, su waɗannan mun tsayar da su sosai. Suna yiwa mu sake. Ok, wancan fitilan ba zai samu ba kenan, sai yana so. Wani lokaci muke ne? Ok. Allah, Allah, Allah. Kuna ga yayi yanzu? Okay. Allah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya nuna muna wannan dare na ranar Alhamis, wanda a cikin jeri na shirye na programominmu shine muna gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma. Kuma kamar yadda muka faɗa kamin kaya su ɗan zo mana da tangarɗa, muna tafsiri ne a cikin Suratul Isra, kuma karatu ya kai mu a aya na 4, inda Allah yake cewa: "Wa qadayna ila bani Isra'ila fil kitabi latufsidunna fil ardi marratayn." Mun hukunta akan bani zuwa ga Bani Isra'il a cikin littafi wanda Allah ya ba Annabi Musa salamullahi alai, da littafi na Alkur'ani mai girma, Allah ya faɗa: "Latufsidunna fil ardi marratayn." Lalle Yahudawa za su yi ɓanna a doron ƙasa so biyu. "Wala ta'lunna uluwan kabira." Kuma lalle za ku ɗaukaka, ɗaukaka mai girma, za ya zamo suna da mamaya da haimana ga duniya.
Fa iza jaa wa'du ulahuma, amma a ɗayan ɗaukaka biyun da Allah ya ce za su yi, in na ɗayan ya zo suka yi wannan barnan a cikinta, a cikin wannan ɗaukaka, ba'asna alaikum ibadan lana, za mu aiko zuwa gare ku su bayinmu, uli ba'asin shadid, waɗanda suke masu tsananin yaƙi, fajasu khilala diyar, za su yaƙe ku, su roshe mulkin ku, su ribance ku, za su zaƙalo ku a cikin gidajen ku. Wa kana wa'dan maf'ula, wannan ya kasance alƙawali abin zartarwa, ma'ana Allah ya yi alƙawari za ku yi haka, in kuka yi kuma Allah zai muku haka. Allah ce sannan za mu maida muku karra alaihim akan waɗanda suka yi nasara akan ku, mu sake ba ku dama. Wa amdadnakum bi amwalin wa banina, za mu ƙarfafe ku mu ba ku dukiya da yaya. Wa ja'alnakum aksara nafira, za mu saka ku mafi yawan jama'a. Allah ya ce in ahsantum ahsantum li anfusikum, bani Isra'ila in ku kyautata kun kyautata wa kawukan ku ne, wa in asa'tum falaha, in kuka munana kun munana ma kanku ne a karan kanku. Amma fa iza jaa wa'dul akhirah, in alƙawari na ƙarshe ya zo daga ɗaukaka ta biyu kuka koma yin ɓarna, la yasu'u wujuhakum, za a munana fuskokinku, ma'ana za ku ga abin da ba kwa ƙauna, yaƙi zai ci ku. Wal yadkhulul masjida kama dakhaluhu awwala marratin, kuma wa'annan da za mu sake izawa su muku intiƙami za su sake shiga masallaci kamar yadda suka shiga a farko. Wal yutabbiru, kuma dan su halakar da su roshe ma alau duk abin da kuka gina da tabira halakarwa. Wanda mun yi maganan cewa ambaton masallaci da Allah yi a nan ya nuna shiga farko ma akwai zancen me masallacin, amma Allah bai ambace shi ba sai me a ƙarshe. Mun yi magana irin ɓannan da bani Isra'ila suka yi, mun yi maganan suwaye ake kira bani Isra'il, mun yi maganan me yasa ake kiransu Yahud, mun yi maganan me yasa ake kiransu Asahiyuniya. Wannan karatuka ya gabata. Mun yi magana kan aqidan Yahudawa game da wa Allah subhanahu wataala. Mun yi magana aqidan Yahudawa akan me? Akan annabawan Allah. Mun yi magana aqida ko kuma i'tiqadi ko adabu ɗin Yahudu akan gama garin al'umma da suke kallon mutane a littafin su na me? Talmuda. A yau za mu ɗan yi taɗaro kaɗan akan masoniya. Taken karatun shine manufofin Yahudu a ƙarƙashin ƙungiyarsu ta masoniya. Mecece almasoniya? Domin muna so mu haska haƙiƙanin wa'annan Yahudawa, domin marra ɗin da muke ciki ta yi daidai da zamanin. Kalmar masoniya kalma ce da ke nuhi a ma'ananta albina'u, gina. Wata ƙungiya ce da Yahudawa sun daɗe suna neman haikal Suleiman, sannan sun daɗe suna neman zoben Annabi Suleiman alaihi salam, domin itikadin su da cewa da wayannan abubuwa guda biyu za su mallaki duniya. Amma ba su yi nasara ba ga ɗayan biyun wayannan abubuwa, ba su samu zoben Annabi Suleiman ba, domin Yahudawa suna itikadin Annabi Suleiman dan sihiri ne, ba wai da annabta ya mallaki mutum da aljani ba, da asiri ne da sihiri ya mallaki mutum da aljani, da aka suke neman wannan zoben sihirin su ma su mallaki duniya ya mallaki duniya. Amma ba su samu ba. Sun nemi haikal Suleiman, ba su cin mai ba, da hayyau haka suke yi, ba su samu ba. Sai suka samar da wannan ƙungiyar masoniya, wadda a ƙarƙashinta suke so ya zama duk wata kujerar mai mulki duniya to ma'aikaciyarsu ce. An gane mai muke nufi? Duk wani mai mulki duniya, firizan ɗin ƙasar ku ne, na ina ne, ya zama cewa yaron su ne.
Za su ce mai yi ya yi, su ce mai bari ya bari. Ƙungiya ce wadda kamar yadda General Jawad Rafi'at ya faɗa a cikin mulhaq, abin riskarwa na littafin da ake kira Tabdil Zalam, ya yi ta'arifin wannan ƙungiya ce: wal masoniya jami'iyyatu sirriya usisat. Ya ce ita masoniya wata jam'iyya ce ta asiri da aka assasa ta litakhatimil akhlaq, dan ta roshe ɗabi'u, wadiyanat, ta roshe addinai, wadduwal, ta roshe dauloli, ala hisabil yahud, a bisa ga kirgon yadda su yahud suka tsara za su mallaki duniya. Muna fahimta? Ita wannan masoniya mazhaba ce ta sirri ta Yahudawa a yau, wadda ba a rubuta dukkanin manuhohinta ba sajjale, sauran manuhohinta a bisa harshe suke, saboda gayan mai ruhi sirri, wani manufofinta ba a rubuta ba, su shugabannin suke da sun kasan manufofin a bisa harshen su kawai, ba rubuce suke ba. Ita wannan shi'ari ɗin wannan masoniya shine inna aqaidana wa rumuzana wa isharatana, lalle aqidunmu da rumuz da suke amfani da su. An san rumuz? Akwai irin symbol ɗin da suke amfani da shi, alamomi ɗin nan na masoniya. To suka ce duka wa'annan asalinsu na fir'aunonin Misira ne. Kina suna bibiyar mai aƙida da rumuz na sihiri na fir'aunonin Misira, amma ta zo musu ta hanyar Bani Isra'il, ba bisa ga ƙibɗawa ba, amma asali na ƙibɗawa ne, amma ta zaman da suka yi sun gadi wannan sihirin da abun da ya shafi wannan. Wajibi ne ga masoniya kar ta taƙaitu a kan ƙasa ba da wata ƙasa ba, ma'ana ita ba ta da boda. Manufofinta, shugaban ƙasar Nijar ya zama yaronta ne, na Najeriya na yaronta ne. A gane? Wani na bada misali ne, duk wata kujerar shugaban ƙasa ta duniya ta zama tasu ce, wanda a sama yaron su ne, za su ce mai yi ya yi, su ce bari ya bari. In haka ya faru, sun mallaki duniya ko ba su mallaka ba? Eh? To daga manufofin masoniya kenan. Suka ce da wannan ne za mu samu manufofin masoniya na duniya su haƙaƙu, shine mu rosa maƙiyinmu na farko, shine addini. Wannan aƙida ta Yahudu ta wannan zamanin, wadda za ta nuna mana sun sake yin ɓanna, shine ita wannan ƙungiyar da ke yaƙan ne addini. Ma'a izalati rijalihi, hadafin masoniya ta roshe addini, ta tafiyar da duk rijali ɗin addini, duk wani wanda yake masani malamin addini ta kawar da shi. In an ce addini, ba tana nufin kuma addinin musulunci kawai ba, bal hadda addinin kiristanci da sauran addinai waɗanda take ga suna da alaƙa da sama. In dai ba addini ne bautan gunki ba da wuta, to fa masoniya tana faɗa da shi. Ina fata fahimce ni. Suna muhawala ne akan su yi mamaya akan duniya, kuma suka ce kada mu taƙaita ƙoƙari Wajen riko da hurriya ta aƙida, mu yaɗa ma duniya cewa kowa na da ‘yanci da hurriya ya yi itikadanci abin da yake buƙata. Kuma gada mu yi taraddudi wajen hura wutan yaƙi a kan dukkanin addinai, li'annaha al'adalu alhaqiqi, domin addinai na sama, bil khusus addinin Musulunci, shine adalci na hakika lil bashariya, ga ɗan adam. Tsarin shi ya fi kowane tsari kyau, to za mu kawar da shi. Kuma shi wannan addinin shine dalilin faɗa tsakanin al'ummomi a cikin tarihi. Dole ne, suka ce, mu yi ƙoƙari mu tabbatar da dokokinmu da tsarinmu na ba addini ga dukkanin al'umma da ƙasashen duniya. Mun shigo tsarin ko ba mu shigo ba? Me ake ce ma ƙasarmu? Laïque, alladiniya. To wannan kalmar ta alladiniya tsari ne nawa na wannan ƙungiya ta masoniya da ta danƙara ma ƙasashen duniya. Daga cikin ababu wanda suke itikadi da shi ko a ajandansu shine suna cewa inna gayatana qabla kulli shay, manufanmu kafin komai shine ibadatul adyan, mu rosa mu wargaza dukkanin addinai. Wannan ƙungiya ta masoniya ta taka rawa mai haɗari a fagen siyasa na Turai, wanda kuma kasantuwan su Turai sun ma ƙasashenmu mulkin mallaka, su ko suka ɗora mana ne wa'annan dokokin da ƙa'idodin da ta tallanta musu, mu ma ta hanyar su muka samu. Tun kakannin kakannin kakanninmu mu menene? Musulmi ne. Haka ne? Yaushe Faransa ta zo ta mamaye mu? Amma a yau abu mai sauƙi, kalimatul kufur, ka ji mutum ya dinga faɗin ƙasan shi alladiniya ce, ba ta da addini. Ta ina muka zamo a wannan, muka samu wannan manhajin? Waye ba mu wannan nizamin na mulki na alladini? Shine tsari ne na ita Mossad almasoniya na ta yi mi ta wargaza addini. Sannan a ƙa'idarsu, duk wanda yake almasoni na haƙiƙa la ya kuna mutadayyinan, bai da addini, domin ɗabi'a addini mari ne ga cinanuwa wajen cimma hadafi na siyasa. Kun gane me nake nufi? Ba ku gane ba? Idan addini ya girku a zuciyanka, a rayuwanka, ba ka iya haƙaƙe manufofin siyasa. Abin da ake nufi, me yasa aka yi wa Umar bin al-Khattabi biyayya, aka ƙima Imamu Ali biyayya? Me yasa aka yi wa Muawiya biyayya, aka ƙima Imamu Ali alaihi salam biyayya? Me yasa? Wanda addini gare su, wa'ancan ba su da addini, munafukai ne. Umar kana iya tambaya, daga tambaya ya tika ma kulki ga kai. Ka isa kamar rashin kunya? Shi ko Imamu Ali yana ga in ya doke ka yayi zalunci. Shi ba zalimi ba ne. Sai in ya ce gabas a ce yamma, na an san bai komi. Bai iya ce a kamo ka a tika maka shi, saboda ya san bai da hujja daga Allah na a doke ka. Amma Umar Jinaza ake yi, wani ya yi wanka ya bishe duwatsu yana jiwa, ya ce an ganci ne muke yi, balle ka yi wanka ka zo mana makabarta. Kawai tsohon mahaukaci yake wallahi. Jama'a, kuna fahimta? So haka ita masoniya rijal ɗinta ba su da addini. In sun sa addini suna ne, hadafi duk da ta kama manufar da ake so a cin mata. Muna fahimta? Saboda haka daga cikin ayyuka ko kuma abin da suka lizimawa kansu, yana yayarwanci wanda yake daga cikin ƙungiyar nasu ya zama mazauni ala an yakuna masoniyan qabla kulli shay. Sannan yana samun dama ya zamo ma'aikaci ko na'ibi ko a anyana shi shugaban wata jamhuriya, amma ya sani abu na farko shine fikira da aƙidar masoniya, ba ƙasar da ke jagoranta ba. Kun bai ji abin nufi? Idan suka ɗora ka kan wata kujerar mulkin wata ƙasa, to buƙatu na farko nasu, sannan na ƙasar. Kai ma'aikacinsu ne. Sannan dole ka bi koyarwar ita masoniya, ba tunaninka ba. Daga tsarinsu a yau, ya wajaba ga masoni a jiko ya zama a hannunsu al'amuran duniya suke, su ɗora shugabanni na duniya, su yi duk da za su yi su kawo wanda yake ƙungiyarsu a bisa kujerar mai mulki. Ita wannan ƙungiya ta masoniya ƙungiya ce mai aiki a ɓoye li'istila'i alal alam, don ta mamaye duniya, an ɗariƙil basur a fakariha, ta hanyar yaɗa tunaninta, wa anna ghayataha, kuma abin da an manufanta, hiya taqa'imu akbar majmu'a min al-katal al-bashariyya bi abkarina, mu ciyar da mahi yawan mutanen duniya tunaninmu, su dinga faɗa da Allah, su dinga cewa babu annaba, babu Allah, shine ilhad. Su dinga cewa ƙasashensu ba su da alaƙa da addini. Su dinga cewa akwai hurriya, mace ta auri mace ‘yanci ne, ƙato ya auri ƙato. Domin haka suka ce inna hadafal masoniya, lalle manufan masoniya, hiya an takuna hukuma la ta'rifu Allah, a saman da gwamnatin da bata san Allah ba. Dokokin sun ɗabbaka ko ba su ɗabbaka ba? Ƙasa na suka tsira? Muna ilisa ƙasashen suka tsira yalla wace ƙasa ne kai? Yace inna hadafal masoniya hiya takwin jamhuriya la diniyatan alamiyatan. Yana daga manufofin a masoniya a kowane wata jamhuriya la diniyatan, wadda ba ta da addini, alamiyatan, ta duniya. Sun kusa cin malami ko su kusa ba? Ɗauko duk ƙasashenmu na Afirka, ƙasa 40 da wani abu, ƙasa nawa ne ba su ɗabbaka Allah diniya? In ka samu 40 cikin 47, 53 ko 54, to in ka samu 40 cikin 54, ya tura mi ya rage? Ta yi nasara ko ba ta yi ba? Bale ta haka.
Yadda Nijar take kiran kanta Alladiniya, haka Najeriya ke kiran kanta Alladiniya, haka Benin ke kiran kanta Alladiniya, haka Burkina ke kiran kanta Alladiniya. Wani ya ba mu wannan tsarin? Mu tambayi kanmu, wa ba mu wannan nizami? Muka koma tamkan aku mai maimaita abin da an gaya mai. Wannan asalin ajanda ce ta me? Masoniya. Daga manufofin masoniya bigayati tafriqiyya bainal fardi wa usratihi. Dole a raba mutum da iyalinsa. Wa an tantaza'ul akhlaq, dole a ɗebe halayya ta gari min asasiha, daga asalinta, zan kowane zan yaron banza, tsohon banza, mutumin banza. Li'annan nufusa tamilu ila qata'i rawabit al-usra, domin ita rayuwa tana karkata wajen katse alaƙan family da kusata zuwa ga al'amurra na haram. Mun ji wannan? Don me? Suka ce dole ne mu ci gaba da samar da hotalulluka, gidajen rawa, gidajen giya, don mu nisantar da ɗan adam daga me? Daga ɗabi'u kyawawa, mu rusa zamantakewar iyali. Ya wajaba mu laƙana ma mutanen duniya rayuwa, mu shagaltar da su daga 'ya'yansu da matansu, mu nutsar da su a cikin daɗin rayuwa irin na dabbanci. Da wannan ne ɗan adam zai iya faɗa da Allah, ya yi bara'a da Allah, ya sauƙaƙa gare shi ya yadda cewa ƙasan shi ba ta da addini, bal ya ce ma babu Allah, babu annabi rahama, Ƙur'ani ba gaskiya ba ne. Domin almar'u majbulun bi fitratihi ala al-isyan wa tamarrud. Shi mutum a bisa ga halittarsa ya ginu akan son saɓon Allah da taurin kai, ɗabi'a ɗan adam ce. Wa alaikum an tarfa'u darajat al-harara hadhihi siffa. Suka ce dole ne su ɗaga daraja ta saɓon Allah da taurin kai wa mutanen duniya, su miƙa wuya zuwa ga ɓarna. Yace suka ce yajibu an yatagallaba al-insanu ala al-ilah, dole ne mutum ya rinjaye Allah, ya zama Allah ya ce yayi nan, ya ce baya yi. Wa yulina al-harba alaihi, musa mutanen duniya su yi sanarwan yaƙi akan Allah. Wa an yukharriqa samawati wa yumazziquha kal awraq, ya tsaga duk wata doka ta Allah. An zo ne ko ba zo? Ku duba ku gani daga abin da masoniya suka yi a Turai. Ƙungiya ce ta leƙen asiri wadda take leƙen kwakwaf na al'amura, tana da sani ga abubuwa don haimana ta da take da shi a duniya. Kusan don protocol, wani matsayi na da wani matsayi a duniya na kowane da ke taka rawa, kalla ma ka san ba ma'aikacinsu ba ne. Da haka duk wani labari, duk wani abu da take da buƙata ta yana halarci agunta. Ka san ya sun kai ma majami'u ko cociccuka a Turai? Kun san yadda suka musu? Kasantuwan irin cocin Catholic ta gino akan irin mayan limamansu ba sa aure, kuma yi ba abu na mai yiwuwa ba dama. Allah bai halitta ɗan adam ya baka shawa ka ce baka aure. Sai wannan ƙungiyar masoniya ta duƙufa wajen ƙwalƙwalo asirran duk wani cardinal, wani pastor, wani duk wani babba a coci wanda ya taɓa yi ma wata yarinya fyaɗe, ko ya yi luwaɗi da wani a coci. Kuna fahimta?
Suka haɗo irin wannan labaran, maganganu na haƙiƙa ba na bogi ba. Suka dinga ɗai bayan ɗai, coci kaza, fada kaza ya yi mu wancan fyaɗe, fada kaza ya yi luwaɗi da yaro kaza rana kaza. Sai da suka jijjige mutuncin coci, majami'u a Turai gaba ɗaya, suka koma yuyuyu banzaye, suka hidda ma al'umma karsashi da ƙadasa ɗin mai coci. Zama yanzu a Turai, yadda ɗan Afirka ke riko da ƙadasan limaman coci, Turai ba sa riko da wannan, saboda masoni wannan ƙungiyar ta gama da su. Da suka yi arha, Pope John Paul, wannan Paproma na wani, ba na ce John Paul, wannan Paproma na wannan zamanin, sai da sun ka laƙa mai tuta ta 'yan luwaɗi na duniya, tuta ta 'yan lesbian na duniya, suka mai hoto aka yada ma duniya a matsayin yana goyon bayan lesbian da homo. An ci shi da yake ko ba ci su ba? Yalla kana sane, so nawa aka yi ana rigima da cocin Catholic akan condom ko capote? So nawa aka daɗe ana rigima da su, ba su yarda da shi ba, saboda ƙadasar da suke ji suna da mutanen su ba su yaki da shi ba. Yau sai da ta kai wanga paproma na wannan zamanin an kalaga mai tuta ta 'yan maɗigo na duniya, suka sajjala hoton suka saki, saboda sun gama da shi ciki da waje, an rusa majami'un, kawai yanzu ta haɗe suke, ba su da ƙima, ba su da daraja. Sun jijjige ɗabi'un Turai, ba sa ganin ƙadasan maluman coci, ba sa ganin ƙadasan majami'u, sun nuna su a matsayin 'yan luwaɗi, mazinata, mai 'yan maɗigo da abin da ya kamata. Haka suka yi, suka dawo a duniyan filanuwa, suka dinga shirya fim na sexy, filim na sihiri, a gane filim na unf, a gwado mutum mai geme, mai rawani da tabarau, amma ya zo ya kame ke wata mata, ya sace ke ta. Mara mutunci, mara tausayi, yana azabtar da ita. Haka suka bada, suka dinga shahi ko ɓata sum'an addini da rijalu ɗin addini na musulunci ta hanyar filaluwansu. Haka ya rasa a kwakwalen mutane da yawa min hais la yash'urun, da sanda baka sani ba. Suka shiryo dam wannan ta waya ta ahlak, ta aƙida, wadda za ka iya yin game so 150 baka gaji ba. Kun gane me nake nufi? A nazariyar da aka yi, aka ce duk yadda fim ya yi kyau, idan ka kalle shi so ɗaya, to damar da za ka ba shi karo na biyu ba ta kai na ɗaya ba. In za ka je kallon shi karo na uku, in ka yi ƙoƙari, damar da za ka ba fim ɗin da hankalinka da za ka maida a kansa bai kai karo na biyu ba. Za a kai inda za ka ba ka da buƙatar shi kwata-kwata. Da gaske ne ko ba da gaske ba ne? Suka yi dogon nazari cewa Daga hanyar da suka yi kwakwalen mutane a duniya ta hanyar wa'innan finanuwa, wannan hanya a gaba za ta doshe, zai zama sinima ta zama tarihi, za a barta. Ina badili ɗin sinima domin yaɗa tunaninmu a cikin al'umma? Sai aka komo ma game, al'abul elektroniya, waɗannan wasanni na waya. Abinda nazariya ta tabbatar, wasa ta waya wannan game guda, ba wai kala-kala ba, guda kana iya yin ta so 150. Ba ka da labari, ka zauna a masallaci ka yi, in ta baka ga an gudu ne a Kaba yana yi ba. Da ka koya ka iya wa game ka riƙe ta, aka ce kana iya maimaita ta so 150 baka da labari ko sama. To aƙidar da ake so a shirya, aka shirya in game ɗin ta aƙida ce ko ta wasu ahala ko wani abu mai kama da wannan. Yanzu an yi musharaka da kai, fim kana kalla ne ba da kai ba, waje kake. Ita kuma game da wa ake yi? Da kai ake. Aka gajiya. Duk aiki ne nawa masoniya. Suka yada cututtuka a duniya. Daga cikin cutar da suka yada ne HIV. Ajandan su ne a rage iyali. Ya za a yi a rage iyali? Suka zo suka ce wa al'umma, idan kuka haifa ‘ya'ya da yawa ba ku iya ci da su, noma babu wurin noma. Alhali ƙarya ne. Shi Allah ce, alam naj'alakum al-arda kifata ahya'an wa amwata. Allah ya sa muku ƙasa mai yalwa ce ta ishe ku, kuna raye ko kun mutu ta yalwa mu. In kuna raye ƙasan ba za ta mace ko ba, in kun mutu ma ƙasan ba za ta mace ko ba. Suka samu al'umma wannan fikira din ta tsarin iyali na a rage haihuwa, ka duniya ta tumbatsa, mu rasa ya za mu mu cito. Adadin da ya ragu bai kai yadda suke buƙata ba. Ta hanyar 'yan yawon shaƙatawa suka ƙirƙiri cutar HIV, suka zuƙa ma matattakinsu, suka zuƙa ma maza, suka yaɗa su a duniya, suka yaɗa wannan cutar. Bayan da ta tabbata ta hito alanan kowa ya san akwai, sai sun gaba ku kwanda. Yanzu domin ka samu kariya daga HIV za ka yi amfani da me? An rage haihuwa ko ba rage ba? Da babu wannan tsoron, a tunaninka a irin gidaje na shege nawa za a dinga haifawa? Duniya za ta dinga yawa ta wannan ɓangare ko ba ta dinga yawa? Amma sun yi maganin wannan matsala ta wannan nahiyar. Sannan kuma za su samu kuɗi, sun ka dinga saida ma ƙasashen duniya kwanda. Ka ji shagu? In ka ce ka samo magani, sai ƙarya kake, babu maganinta. To tsari ne. Bayan an wahala sun ka ce ga abin da ke sake mata nauyi, amma ba maganin zai warkar da ita ba duka ba, dan akwai manufan da an ka azata tun 1980, wajajen 1980, kamar shekara 44. Ka yadda ba magani? Ka yadda? Wanda ya ce ba magani shine wawa. Da manufa aka samar da shi. Suka nuna wa mace da ita da namiji duk ɗaya ne. An ka raba ta da renon ɗanta, da ita ce makaranta ta farko. Aiki ya shagaltar da ita daga reno. Ta fita, yaron tana bacci, ta bashi ta je aiki, ta dawo a gajiye, ina alaƙa ta da shi? Suka rushe tarbiyya, suka cire wa mata hijabi, suka maida su masu talla a gidajen mai da kamfunan waya da abin da ya kama da wannan, don su jayo mai kwastoma. A nemi mace da kaka mai diri a aje ta gidan mai ta tsaye, sai ka san ba girmama ta ba. Kana hangowa ka shayo kwana ka ce salita 20.
Baka tashi sayan layi ba ka kewayo ka ce akwai layin Zain. Duk wannan sharri ne da su masoniya, saka secretariat, no, duk mata ne. Ai shi yasa lokacin suke cewa suke yaƙi da mata ɗaya, ba gaskiya ba ne. Shi ya yi mata 10 ai, ko ba gaba ne? Illa ɗayan ce rasmiya. Me rasmi? Wadda take shar'i, wadda aka rubuta. Amma gefe ya yi 10 ai. Yana da ta gidan rawa, yana da ta komi ga suna. Kaji suka kawo me roshewan akhlaq. Idan kuna so ku koma filaluwa na shekara 40 baya, tsohin filaluwa irin Turai, za ku ga matansu da lullubi. Matan Turai a shekaru 40 baya, yadda matan nan kake ganin su da lullubi, haka suke da lullubi, mayafi suke azawa. Amma a yau wannan ƙungiya, albarkacin aikin da ta yi tukuru, sun koma tsirara, sintir suka taya su. Daga Turai zo ina? Ya zo nawa. Duk aikin waye? Masoniya. Ƙungiya ce da take faɗa da Allah, wadda gayanta manufanta ta rusa addinin Allah. Suka dawo suka ce duk wata ƙasar duniya ta yadda da luwaɗi. In ka je neman rance a ce ba a baka, ‘yan luwaɗi ba su da ‘yanci ƙasarka. Ka tara ‘yan majalisa ka ce a yi doka a yadda ƙato ya ta yarmi ƙato, ‘yanci ne ne. Ka je neman bashi a ce ba a baka, ko wani manufanka na siyasa ta ƙi cika, a ce ƙasanka babu ‘yancin ‘yan maɗigo, ‘yan lesbian ba su walawa. Kuna fahimta? Duk aikin Yahudawa ne a yau. Haka suka yi yaƙan Allah alanan, haka suke yaƙan addinin Allah alanan. Wannan ita ce ƙungiyar Yahudawa ta duniya ko Masoniya, wadda yanzu manufanta shine roshe addinin Allah da samar da wata ƙasa ko wata duniya wadda ba ta san Allah ba, ba ta itirafi da annabawan Allah, ba ta yarda duk wani dokoki daga sama ba. Duniyar da za ta mai da ɗan adam tamkan dabba. Kuma sun yi rabin aiki, ko ba su yi rabi ba? Eh? Sun yi rabin aiki. Yalla muna jin daga wayannan abubuwa ko kun fara gajiya? Suka sake ƙarfafa ilhadi, mulhidai suka yi yawa aliya. Ka ga mutum da ka san shi tun kakan kakan shi musulmi ne, sai ya hito ya ce maka babu Allah, wai ya waye, yanzu ya samu wani ilimi ya ci gaba, ba Allah. Ya dinga zagin annabawan Allah, ya dinga wawaitar da sha'airillah. Duk wannan ahadafu ne da manufofi na masoniya, wannan ƙungiyar ta Yahudawa, wadda ta shirya fada da Allah subhanahu wataala bayyane ba ɓoye ba. Ban ji ba? Sun wa aka ba kama? Yan terminal. A yalla akwai Allah. Aha. An fara ne. Eh. Kaji ba? Haka suke yi. Baka gani ba, mana ake kana cikin tsarin.
Ya kake ganin yadda suke koyar da abubuwan da ke koyar ma ɗalibai da abubuwan da kika san ba gaskiya ba ne ai. Hanya ce ta roshe mi akhlaq. Abin ga na ina ake haɗawa a taso daga école, a jero kafaɗa da kafaɗa. Kai, masoniya malam mugaye ne. An gane wannan ƙungiyar musiba ce babba ga maƙiya ce ga addinin Allah, maƙiya ce ga Allah subhanahu wataala. Shaiɗan ne zahiri yake tafiyan da wannan ƙungiya ɗin, domin ta inda suke kullo mu kai baka tunani, kai baka tunani, ta hanyoyin da suke kullo mu baka tunani. To ina muku zancen Turai shekara 40 gaban ni na ga wani fim, wani clip, an yi ma'arid. Wannan ma'arad da aka yi shine an gwada baje koli na kayan sawa na mata. Sai aka je aka yi wata riga, wannan rigan in mace ya sa ta sa ta nonuwanta duk a waje. Sai ɗan jarida ya gudanar da hira da mata a ina? A Ingila nake muku magana, a Ingila. Sai a ce ma wannan sayyida, za ki iya sa wannan riga? Ce ina, ai duk mace mai mutunci ba ta iya sa wannan riga. A Ingila shekara 60 kula da ba rasa shi. Amma a yau ma an wuce wannan rigar. Indiya ita Nijar ba ka ji wata magana da jama'a kuna fahimta ai ko? Saboda haka suke cewa wayajibu an la nansa, ka'idan mu ce kada mu manta an bi annana nahnu masoniyin, lalle mu jama'an ko ƙungiyar masoniya a ada'un lil adyan, maƙiya addinai ne. Wa alaina an la na'alu juhudan fil qada'i alal mazahiriha, kada mu taɓa yin saku-saku na rosa duk abin da ke bayyana addini. A gwadawa mace an amshe miki ‘yancinki, addini ya zalunce ki, ya baki hijabi. An gane? Ba haka suke gwada mata ba, amma da gaske addini ya ƙwace mata ‘yancinta. Menene hudura ɗin Tabarizi? Me huduransa? Kuma ansa. Duk ƙasashen da suka shahara da yi mata fyaɗe a duniya, za ka tarar da cewa matan ƙasar ba su hijabi. Shi kuma mafatin ɗin mace tamkan kaman me yake da suna, zaki ne ya ji yunwa, sai a gwada mai nama, ya zai yi? To inda matsalan yake, sadda wannan ta yi tabarizi ta zo ta rikita wannan ta wuce ko, to watatta za ta zamo wa dahiya, musiban kan wata ta zai fada. Sai suka hidda wa mata hijabai, suka gwada musu cewa musulunci ya ci amana su, ya zalunce su. Sun ka balangazantar da su ko suka maida su bi aho da zumman sun samu yanci. Yanzu inda aka kai Turai a yau, idan ka aza tirela a unguwa kana neman mai shekara 50 da ba taɓa aure ba, baka awa za ka cika ta. Wallahi baka awa ta cika dam. A ce ga tirela kakal-kakal ai ƙararrawa, a ce ya shekara 50 da ba taɓa aure ba, Turai ba awa za ta cika. Kun san dalili? An banzatar da matan Turai.
Suka yi zama kyauta. Duk aikin wannan masoniya ne, ta raba iyayensu da ɗiya, an ka sa ma uba rayuwa ita ce neman duniyarsa, aka gwada ma uwa da ita da uban duk ɗaya na rayuwa neman duniyarta. Yadda suka haifa da ɗin suka haifa, aka bar su gidan reno. Da haka tana tashi da shekarunta 10 sai ta nemi aboki, ta je su tare wani gida, ya ba da rabin kuɗin haya, ta ba da rabi. Bayan shekara 2 su yi faɗa, ta fita ta haɗu da wani gidan rawa, a koma a kama ɗaki. Kana fahimta? Haka fa rayuwar Turai take, matan Turai haka suke rayuwa. Tunda kuma duk ɗaya ne, ita ta ba da rabi, shi ya ba da rabi. In an ka rikice, ta nemi wani. Ko da take ankara daga shekarunta 17 ta haɗa shekara 40 ba ta da tsayayyen miji. Sannan a dab da wannan lokaci ta yi yayi da mutum 20 ko 30. Haka suka mai da Turai. Mu ma yanzu mun kama me? Mun kama hanya. To wani yana daga cikin ajanda ta masoniya ta ƙada'i akan addinai da rosa dukkanin ƙiyam da akhlaq. Domin idan kana so ka rosa al'umma, to ka rosa musu ƙiyam ɗinsu da akhlaq ɗinsu. Idan ka roshe uwa, ka roshe akhlaq, ka roshe ilimi, to ka kare da wani al'umma gada maka ya kada takobi ta yakka. Ba uwa mai reno, ba akhlaq. A littafin nan na Jauharun Nero, ko Jauharun Nero yake kowa Rasailu Naharo ila Andira, kamar in ban manta ba, ta taɓa rubuta mai wasiƙa, menene illar yaƙi? Haka ne? Za ka yi tunawa? Baka karanta wajen ba? Ni ba tsohon karatu ne. Na karanci Rasailu Andiro yalla ya kai ya zai shekara yalla 20 zai yi. To akwai inda take tambayansa bayan yaƙi ya kaza me zai roshe a halak. Ta ce to in a halak suka roshe sai me? Yace kake tambayi ni labarin al'umman da ɗabi'un sun ka roshe. An gane? Bakin uwa ya ci muku. To haka za ka gani duk sun shedantar da mai matasa da maza da mata, sun koma wasu abba ibilisai. To duk wannan tsari ne na ko ajanda na su wa'annan Yahudawa na ƙungiyar ta masoniya. Suka ce dole ne mu saka ɗan adam, mutanen duniya su zamo ba sa itirafi da yarda da duk wani abu mai tsarki. A dinga izgili wa Makka, aikin haji, a dinga izgili wa Alƙur'ani, duk wani sha'ira na addini wanda ke nuna addinin Allah, ko a cikin addinin Kiristanci ne, za a gana mai izgili. Ana nuna shi ci baya, ana nuna shi rashin wayewa, ana nuna shi daƙiƙanci da rashin tunani. Wanda ya waye zai wannan. Mu gwada musu kyawun ilhadi, zindiƙanci, mu samar da wata al'umma zindiƙiya mai fada da Allah, mai sukan dokokin Allah. Daga ajandarsu da ƙa'idodinsu, innan nidal lidal adiyan, lalle fada da daga da za mu yi akan addinai, la yablugh nihayatahu, Ba zai kai ƙarshensa ba illa ba'da fasalud dini an daula, sai mun ga mun raba addini da daula. Sun raba ko ba su raba ba? Ya zo ƙasar ko bai zo ba? Suka ce satahallul masoniya mahallul adyan. Wannan ƙungiyar za ta zauna ita a matsayin duk addinai bayan sun yi ƙada'i akan musulunci, sun rusa kiristanci, sun rusa duk wani addini. To ƙarshe za a ba ko al'ummar duniya menene wannan addinin nasu na masoniya ne. Kuma an fara karɓar aƙida, ai ko ba fara ba? Ga ya Allah diniya laik, ko ba gaba ne? Ai aƙida su ce an fara karɓa. To haka ake ta tafiya, ka ji mutum yana sukan hukuncin Allah na yanke hannu, hukuncin Allah na bulala, hukuncin Allah na rajamu, duk ƙa'idodin su ne. Hukuncin Allah wajen rabon gado, an ci amanan mace, an ba ta rabi. Ya manta da a rabon akwai inda macen ta fi namiji gado, akwai wurin da zai kamawa, akwai wuraren da in ya kama wannan wurin ba maganar mace da namiji ake ba, na akwai inda ake la'akari da lizzakar misal hazzul unsayayn, akwai inda faradinta ba ɗaya ba ke da sauran, ba la'akari da wannan. Akwai wurare da dama inda ba haka suke ba. Duk wannan aikin waye? Masoniya. Suna yaƙan addini da sunan wayewa, da sunan ci gaba, da sunan hurriya, ‘yanci. Kaga wata sakara ba ƙauya wawaya, wai ta yi boko ta waye, wai ‘yancin mata take nema. Billahi allazi la ilaha illa, duk kowannen da ake ta ‘yanci, ba a zo da wani ‘yanci ɗai na ɗan adam wanda addini bai tanada ba, babu shi wallahi. Kuma ina tahaddi kwasan wani ‘yanci na ɗan adam a duniya wanda addini bai zo da shi ba, Turai suka zo da shi, na ƙalubalanta a kawo min. A ɓangaren zaman rayuwar yau da kullum ne, a ɓangare ne na zamantakewan aure, a ɓangare ne na yaƙi, a ɓangare ne na kasuwanci, a ɓangaren daula da daula, a ɓangaren addini da addini, wallahi babu wani ‘yanci wanda aka ƙirƙira duniya sabo wanda addini bai da shi. Ƙarya ne, farfaganda ce kawai ta yin iska. Mana bayyana nan jama'a, muna da lokaci ko kun gaji da jawabin ne? Da haka matsayin hadafinsu masoniya ta sauka a matsayin sauran ne addinai, ya zama cewa dukkanin bashiriya a duniya za a wayi gari an rushe mata aƙidanta, an raba ta da addininta, an raba ta da Allah, ba ta da Allah ba, ba ta da musulunci ba, ba ta da annabawan Allah ba, ta koma kawai wannan addinin na waɗannan Yahudawa. Wannan shine ƙumajin da suke yi. Suna ganin cewa in duniya tana yawa, cimma muradun akan haka zai yi wahala. Dole su taƙaita wa duniya ƙaruwa da bunƙasa, ko da ta hanyar yaƙoƙi ne da rashin lafiya da cututtukan da za su dinga yaɗawa a cikin al'umma, don ya zama cewa al'umman ba ta yi yawa ba, ta gagare su mallake ta. Domin hadafi na farko shine su mallaki duniya gaba ɗaya. Daga tsarinsu shine dole ita masoniya su zama wani ƙarfi ɓoyayye wanda zai dinga tafiyar da duk wani jihaz na hukuma na duniya, ya zama duk wani kujerar shugaban ƙasa a duniya tana zartar da muradun ƙungiyar ne. Sannan ƙa'idansu ne ku ƙyale tsofaffi, ku kula da matasa. Ba ka gani shekarun baya ceinture in za a ɗama wando tsakiyar ciki saman cibi ake ɗama ta, ko ba ka bane?
Ba ku ga taso ku? Ina kuke ɗama ceinture da Allah, mallam? Eh, nan ne ko na kuskure? Tsakiyar ciki nan ake ɗama ceinture. Bel, tsakiyar ciki, wando ya an ka ja sai tsakiya wajen cibiya na aka ɗamewa. Da an ka ci gaba, ya dawo iya ƙugu saman ɗuwai. Haka ne ko? Yanzu kuma gayun yau kana ganin sharti ko ba gaba ne? Wandon na ƙasan ɗuwai, shina buɗe cinai yana ɗago, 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 ɗago. To a gaba da Allah yana zashi ba, inda goye zashi ba. Billahi alaikum. Tun daga saman ciki ya kwaro, tsakiyar ciki ba na kwaro ba, ya sabko ƙasa kaɗan, ya koma ya zo saman ɗuwawu. To yanzu ya koma ƙasan ɗuwawu. To in aka shekara 20 ina zashi? Eh? Wala dai bishi zasu yi. Astagfirullah. Jama'a, daga cikin tsiya ta masoniya na Turawan, Yahudawa, tsiyan da suka ma duniya, kuma da aikin da suke, sa'ayin da suke yi a duniya, wanda nake cewa ya kamata mu ɗauki lokaci mu faɗa muku waye Yahudawa ɗin nan, da aikin da suke da sa'ayin da suke yi domin ƙada'i akan bashariya, domin ƙada'i akan addinai, domin ƙada'i da shirya ɗan adam ya zama maƙiyin Allah, mai faɗa da Allah alanan. Su rikita mata suna cewa ‘yanci suke nema, domin su maida su kayan neman kuɗi. Kawai neman kuɗi suke da su. Maimakon arzikin ki je ki yi aure, sai a maida ki a duk kasuwanci. In kika lankwashe fata ki ta tamuke, a jaye ki, ki ta ritaya, a ɗauko wata yarinya aza. Ke in goron ma ki kasa ba a sai yanzu. Ke spiyari, an wuce wurin. Haka suke yi. Eh? Haka za ka tafi ba. Don haka, saboda haka, tsiyar da sun ka kawo ta ‘yancinsu ba komi ba ne kawai hanyoyinsu na duniya na kamfunansu da za su nemi kuɗi. To hanyar kiran kwastoma shine a neman kullume mai yin budurwa aji. To in an ka barki da addinin Allah ki ta yake arewa zai zakwa ya bida musu, wa zai bida musu kuɗi? Ke za ki nema musu kuɗi in ki so su yadda ki. Eh? A dole haka dai za a baki aiki. Sai kina dariya. Ba a gaira suke yi jirgin sama? Duk jiragen sama kalla a gani. Sai an yi zaɓe, an tace, an daje. Wai na yan mata masu hidiman jirgin sama, haka za a dinga yawon duniya da ke. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin.
صل على محمد
wa Muhammad. Ban sani akwai tambaya? Ko mun ciyaye lokaci? Bismillah.